Malam, akwai sirrin da in ka ga baka dace ba, to baka aiwatar da shi bane. Zan ba da wannan saukar Alƙur'anin wanda na rantse da Allah, duk abin da kake so Allah ya maka, za ka samu biyan buƙata. Idan ka ga akwai sirrin da kake yi baka dace ba, to gaskiya ka yi wani sirrin. Mai yiwuwa wannan shi zai zama ƙarshen matsalar ka. Bari in baka saukar Ƙur'anin nan. Idan kana da yara, ku yi tare. Idan baka da yara, ku yi da almajiranka. In baka da almajirai, ku yi da matanka. In baka da mata, ka yi a hankali a hankali kai kaɗai. In ba za ka iya ba, ka samu almajirai kusa da kai, ka sa su ma wannan saukar. Ka ga yadda harkokinka za su buɗe, ka ga yadda za ka yi ta ci gaba kana ɗaukaka akan harkokinka. A yadda ake yin wannan saukar shine ana farowa daga Baƙara zuwa Nasi, amma duk aya ana karanta wa rafa'nahu makanan aliyya, a kira sunan mutum da na mahaifiyarsa da buƙatarsa. A yi sauka ɗaya tak, a yi ta ranar Juma'a. Wallahi duk girmanka, duk ɗaukakarka, duk abin da kake so ka cimma, idan kana wannan, ni na baka wannan saukar, wallahi sai ka min addu'a, sai ka ga biyan buƙata. A yi sharing ɗin wannan bidiyon don mutane da yawa su je amfane su. Albarkacin Manzan Allah na ba da shi. Masu tambaya na sabulu da hayaƙi na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki, ko suna ina za a iya kai musu. Sabulu ne wanda za ka samu arziki matsawar kana amfani da shi, saboda za ka samu kariya kuma harkokinka za su buɗu, taurarinka Allah zai haskaka su. Zobe, akwai zobe. Mutane da yawa suna tambaya na zobe. Zobe sai mutum ya ci ya ƙoshi gaskiya zai iya amfani da shi, amma in ka mallaki zobe ka yi nasara, saboda duk jifan duniya sai dai faɗi kan zobe. Duk abin da za a ma na baki sai dai faɗi kan zobe. Duk harkar da za ka taɓa sai ka yi nasara. Namban wayan da za a same mu ita ce 081 45 31 5010. Allah bar mu da manzon Allah.